أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akar makalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isowa.
Barkanmu da
Alhamdulillah. To masu kallo, da fatan za ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah, masu kallo, muna ƙara isar da jinjina da gaisuwa da taya murna akan zagaya wannan wata wanda ake ci gaba da bukukuwa da nuna murna da farin ciki dangane da haihuwa ko kyauta da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzansa, wato na Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Saboda haka muna taya a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahibul asr wa zaman da sauran manyan malaman na duniya, musamman mabiya makaranta Ahlul Bait alaihi salam da kuma mabiyansu a faɗin duniya baki ɗaya. Saboda haka za mu tafi wajen malam domin ci gaba da bahasi da muke gabatarwa a wannan ɓangare. Idan ba a manta ba, mun tsaya daidai inda malam yake mana bayani dangane da kashe-kashen ruwa da kuma hukunce-hukuncensu. Saboda haka muna fatan za ku biyo mu ba tare da kun gajiya ba zuwa ci gaban shi wannan bahasi kenan insha Allah. Malam, barka ku da isuwa.
Barkanmu da Malam Abdullahi.
To akar makalla, kamar yadda muka ɗauko wannan bahasi ko kuma muka dawo baya ga shi wannan ɓangare na farko-farkon wajen gabatar da ibada kenan. Saboda haka za mu so mu ji yadda hukunce-hukuncen ruwa ya kasu kenan. Za mu je a zama da ya gabata kun yi mana bayanin cewa yadda kashin su yake, yanzu za mu so mu ji hukunce-hukuncen su insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد
جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam akarmakallah.
Malam Abdullahi, kamar yadda muka fara bayani a shiri da ya gabata dangane da abin da ya shafi hukunce-hukunce na ruwa, bisa la'akari da cewa addinin Musulunci addini ne na tsarki, addini ne na ibada. Ita ibadan nan ba ta yiwuwa sai an yi tsarki. Tsarkin nan kuma yana da abubuwan da suke ana ce musu al-mutahhirat, abubuwan da suke tsarkakewa. Wato idan kana so ka samu tsarki, za ka yi amfani da waɗannan abubuwa ɗin sai ka samu irin wannan tsarki na zahiri da ake gani. To ruwa abokin aiki, ruwa shine mutahhir na farko, abu na farko da yake tsarkakewa wanda ake amfani da shi a wajen tsarki. Amma shi ruwan nan, kamar yadda muka yi bayani a makon da ya gabata, ba wai dukkan kowane ruwa ne za a iya amfani da shi a wajen tsarki ba, sai ruwan da ya zamanto ya zama ruwa ne ruwan asali, ruwa zalla. Kamar yadda muka faɗa cewa ruwa ya kasu kaso biyu, akwai alma'ul mutlaq, akwai alma'ul mudafu. Alma'ul mutlaq shine ruwa a asalin yadda yake kamar yadda Allah ya halicce shi, Ba tare da wani abu ya cakuɗa da shi ba, shi ma ba tare da ya cakuɗa da wani abu ba. Wannan ruwan kuma haka yake daman Allah ya yi shi, ba a jikin wata itaciya ko jikin wani abu aka matso shi ba. A'a, haka yake, ruwa ne yadda Allah ya halicce shi. Wannan ake ce masa alma'ul mutlaq. To akasin haka akwai alma'ul mudafu.
Na'am.
Alma'ul mudafu ruwan da ko dai wani abu ya cakuɗa da shi ko ya cakuɗa da wani abu, ko kuma a asalinsa an matso shi ne daga wani abun. Kaman a ce ruwan wata itaciya ce tana da ɗaɗan nan yana da ruwa za a matso. A littattafan fiƙihu ana ɗan ba da misali kama ilbittikh, ko kaman a ce kankana ko gwanda ko wani abu makamancin haka yana da ruwa, abarba ce a ce an matso ruwan, ruwan lemo ne an matso shi.
Na'am. Akramakallah. Na'am.
Wannan kaga akan ce ruwan lemo, amma shi ba asali daga jikin wata itaciya aka matso shi.
Na'am.
Ko kuma a ruwa ne asalinsa amma sai aka cakuɗa shi da sukari, ko aka cakuɗa shi da gishiri, ko aka cakuɗa shi da omo, ko aka cakuɗa shi da sabulu, ko aka cakuɗa shi da kamo, ko aka cakuɗa shi da yaji misali, ko aka cakuɗa shi da wani abun. Kaga yanzu wannan ba za a yi kiransa ruwa zalla ba, sai an raɓa shi, sai a ce ruwan sukari, ruwan gishiri, ruwan sabulu, ruwan omo, ruwan yaji, ko ba haka ba, tsimi, ruwan lemo, irin waɗannan.
Ƙwarai.
Kaga wannan da sai an raɓa shi zuwa abin da ya cakuɗa da shi aka ce sunansa alma'ul mudafu. Sai muka faɗi hukunci na alma'ul mudafu, ruwan da yake ya cakuɗa da wani abu ko kuma daga wani abu aka matso shi.
Na'am.
Shi wannan ruwan mun faɗi hukunce-hukuncensa. Na farko cewa shi ba a yin alwala da shi ko wanka irin na shari'a. Idan ma aka yi wannan alwalar ba ta yi ba, kuma wannan wankan bai ba, ɗaya kenan. Abu na biyu, shi wannan kaga kenan ma'anar wannan magana, ma'ana shi wannan alma'ul mudafu ɗin ba mudahhir ba ne, baya tsarkakewa.
Na'am malam.
Idan kana son ka tsarkake khabath ko hadath ba zai yiwu ba. Ba za ka yi tsarkin bawali da shi ba, ba za ka wanke bawali da shi ba, ba za ka wanke gayaɗi da shi ba. Idan najasa ta hau jikinka ba za ka wanke ba. Hakanan idan najasa ta hau tufafinka ba za ka wanke ba.
Na'am malam.
Amma idan abin da ya shafi ba tsarkakewa ba ne, in ba da najasa ya cakuɗu ba, misali ruwa ne aka haɗa shi da sukari ko da gishiri ko makamancinsu, to kana iya ci kuma kana iya sha. Ka gani ko?
Na'am.
Amma shi idan ya haɗu da najasa ne to ya yi najasa, amma in ba da najasa ya haɗu ba to baya tsarkakewa, duk da cewa shi a kan kansa yana nan da tsarkinsa, za a iya ci, za a iya sha, amma abin da ya shafi tsarki ba za a yi da shi ba. Ɗaya kenan ko? Sannan abu na gaba kuma, komai yawan shi wannan ruwa, komai yawan shi wannan ruwa daga ya haɗu da najasa zai zama najasa.
Na'am.
Shi alma'ul mudafu kenan.
Na'am.
Kaga wannan shine hukuncinsa da muka faɗa.
Ƙwarai.
To dama a nan muka tsaya. Inda za mu tsallaka shine cewa a alma'ul mutlaq, shi kuma alma'ul mutlaq kamar yadda muka faɗe shi muka ce idan aka kasa ruwan a ce shi wannan alma'ul mutlaq abun ɗayan uku ne, ko dai ruwan sama ne, ko kuma daga ƙasa ya bulbulo, ko kuma ruwa ne a tattare a wani waje.
Na'am.
Na ce amma an muka koma magana sai muga dai abu biyu ne, ko dai dama ruwan daga sama aka samo shi, daga sama ya sauko, ko kuma menene, ko kuma ya zamanto cewa daga ƙasa ya bulbulo.
Daga ƙasa.
An ka gan shi a tare a wani guri, ko dai na sama ne ya taru ko na ƙasan ne ya fito ya taru.
Bai wuce nan kenan dai.
Haka ne ko?
Na'am gata.
Shi isa wasu fuqaha'un da suke zo sai suka yi magana kawai cewa ruwa ya kasu kaso biyu, alma'ul mu'tasimu wa ghairul mu'tasimi.
Na'am, gafarta malam.
Ruwa wanda yake tsararre, wato tsararre ta yanda cewa shi ba shi da najasa, za a iya yin tsarki da shi, da kuma ba ruwa wanda ba mu'tasimu ba, ruwan da yake cewa ba zai wato ba mu'tasimu ba, mudafu kenan, wanda shi ba za a iya yin tsarki da shi ba. Ka gani ko?
Na'am, sun taƙaita kenan.
Sai yawa shi kuma alma'ul mu'tasim, shi kuma ruwan da yake tsararren ruwa, shi kuma za ka ga cewa ya kasu kaso biyu, ko dai ya zama yawansa ya kai kurru, ko kuma yawansa bai kai kur ba.
Na'am, gafarta malam.
Ai wannan kaga alƙismal mantiqiyya wannan shine, ko ba haka ba?
Mhm. To, na'am malam. Mhm.
Ya fi dacewa da ƙisma ta mantiki.
Mhm.
Ruwa ko dai ya zama tsararre ne, wato ruwa ne mutlaqi, ko ya zama ba mutlaq ba.
Mhm.
Ruwan da yake mutlaq ɗin nan ko dai ya zama yawansa ya kai kur ko yawansa bai kai kur ba. Ka gani wannan ƙisma ɗin ta kai ƙisma mantiqiya ya, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai. Ƙwarai. An sake ƙisma, eh.
Kaga shine alƙisma thuna'iyya kenan, annafi wal ithbatu, ko dai kur ko ba kur ba, daman ba wani la thalitha lahu, ko la thalitha lahuma.
Mhm. Na'am. Ba su ba ta ƙwarai. Sosai. Mhm. Ƙwarai. Mhm.
To wannan ala ayi halin wannan shine cewa ruwa ɗin nan in muka kalle shi shine cewa ko dai daga sama ya sauko amma ko kuma daga ƙasa yake bulbulowa. To idan ya zamanto sawa'un ya sauko daga saman ne ko daga ƙasa ya ɓuɓɓugo, sai ya zamanto ya taru a wani waje ko an tara shi a wani waje, sawa'un a tanki ne ko wani drum ne aka zuba shi a ciki ko wani baho ne ko wani guri aka haƙa aka tara shi, ma'auni sai mu kalli wannan ruwan ko sai mu ga cewa yaya yawansa yake.
Mhm. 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 Mhm.
Wannan akwai adadin yawan da in ya kai sai a ce wannan ruwan ya kai matsayin kur, yawansa ya kai kur, ko?
Na'am. Ƙwarai.
To ala ayyi halin za mu ɗauki na farko, ruwan sama mai tsarki ne, kamar yadda Allah yake faɗa, mun saukar da ruwa daga sama, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, mun saukar da ruwa daga sama wanda yake ruwa ne mai tsarki.
Mhm. Wa ma'an tahura. Ƙwarai. Mai tsarki. Mhm.
Don haka ma'ul matsari hala nuzulihi tahirun, ruwan sama yayin da yake saukowa ɗin nan ana ruwa yana zubowa, to tsarkakakke ne.
Na'am, gafarta malam. Mhm. Mhm.
Don haka idan akwai wani abu mai najasa sai ruwan saman nan ya ringa zubowa a kansa, to zai tsarkake wannan abin da yake da najasa.
Mhm.
Haka ne ko?
Na'am, ƙwarai.
Kaga maganar ruwan sama kenan.
Mhm.
Ruwan sama me ake nufi cewa ruwan sama lokacin da yake sakkowa, lokacin da yake sakkowa, hala nuzulihi, a lokacin da yake sakkowa to yana da tsarki.
Na'am malam. Mhm. Mhm.
Idan ya sauka abin da yake da najasa to zai tsarkake wannan najasar.
Ƙwarai.
An fahimce ni ko?
Kenan da za mu ce wannan tabarma ce tana da najasa.
Yauwa, akwai bawali a jikinta ko jini sai ko gayaɗi a jallakumullah, sai muka zo muka ga mun ajiye shi amma ruwan sama ya sauka a kai, sai ba mu ga wannan gayaɗin ba, ko ba haka ba?
Sai na'am malam. Mhm. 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 Na'am malam. Ƙwarai. Mhm.
To ya tsarkaka.
To
Sai ba mu ga wannan jinin ba, to ya tsarkaka.
ba mu cewa sai mun sake wanke ake.
Yauwa, ba buƙatar sai an sake wankewa.
Na'am, ahsantum, gafarta malam.
Ina fata an fahimce ni.
Eh, ƙwarai haka ne.
Yauwa, wannan kenan.
Mhm. Mhm.
To kaga shi ruwan sama kenan.
Wannan ɗaya kenan daga cikin abubuwa masu tsarkake.
Yauwa, wannan ɗaya kenan. Yauwa, sannan sai ruwan da yake ɓuɓɓugowa daga ƙasa.
To
Shi kuma ruwan da yake ɓuɓɓugowa daga ƙasa mutuƙar yana da idan nan, yana da wannan idaniyar, yana ci gaba da ɓuɓɓugowa, to kaga shi ma yana nan mai tsarki ne, ko?
yana gudana. Mhm.
Don haka shi ma akwai hukunce-hukuncensa, duk da ba za mu faɗaɗa da yawa akan wannan ba.
To na'am.
Abin da zai za mu kai kansa shine abu na uku, ruwan da ya zamana ya ake ta yaya ruwa yawansa yake kaiwa a ce wannan ruwan kur ne.
To na'am. Mhm.
Haka ne ko?
Akwai wani miƙidari kenan.
Yawwa, ruwa idan aka tara shi a guri, idan ruwan ne yana tare a wani guri, sawa'un wannan ruwan ya ɓuɓɓugo daga ƙasa ne ko kuma a'a an tara shi a cikin wani guri ne yana da wani adadin yawa.
Mhm.
Aka ce in dai ruwan nan ya ɓuɓɓugowa yake daga ƙasa, to dan najasa ta faɗo a kansa
Mhm.
ba zai zama najasa ba. Wato ba daga zarar kaga najasa ta zubo cikin wannan ruwan zaka ce ya yi najasa ba. A'a, sai idan ya zamanto cewa ɗaya daga cikin siffofinsa guda uku ya canza.
To gafarta malam.
Ko?
Na'am, ahsantu.
Ina fatan maganar tana fitowa.
Tana fitowa, gafarta malam.
Wato ruwan da yake ɓuɓɓugowa daga ƙasa, ruwan da yake ɓulɓulowa daga ƙasa, ko ba zai zama najasa ba dan kawai najasa ta faɗo cikinsa, sai idan ɗaya daga cikin siffofinsa guda uku ya canza.
Mhm. Mhm. Muɗalaƙi. Mhm. Na'am malam. Ahsantu. Mhm. Sun canza. To.
Muka ga ruwan nan ya canza kala sakamakon najasa da ta faɗa masa, ɗaya kenan.
Mhm.
Muka ga ruwan nan ko kuma ɗanɗanansa ya canza sakamakon najasa da ta faɗa masa.
Mhm.
Muka ga ruwan nan yana fitar da wani irin ƙamshi ko wari sakamakon najasa da ta faɗa masa.
Mhm.
Kaga ɗanɗano ko ƙamshi ko launi ya canza.
Mhm.
Idan aka samu ɗaya daga cikin wannan abun sai mu ce wannan ruwan yanzu ya samu najasa. Amma in dai ɗaya daga cikin siffofinsa guda uku ba su canza ba, Ba zai zama najasa ba. Akan me muke magana? Akan ruwan da yake bulbulowa daga ƙasa.
Ahsantum malam. Kenan waɗannan ma'aunai guda uku da su za mu iya gane.
Wannan ma'aunai guda uku in ɗaya ya faru shine.
To.
Sannan sai ɓangaren ruwa, shi kuma ruwan da ba bulbulowa yake ba, a'a, sawa'un a koma ta ina aka ɗebo ruwan nan an tara shi a wani waje, baho ne,
Tanki.
Tanki ne, drum ne, wani abu ne aka gina, aka haƙa kamar wani abu mai kama da sokawai da ake faɗa, a haƙa shi, a haƙa, a ringa tara ruwa daga ciki, ko irin tankin nan na ƙasa.
Ba son suke faɗi.
To sai ruwa aka tara ruwan nan. Ruwan nan idan ya kai yawan kur, to aka ce shi ma ba zai zama ya samu najasa ba idan najasa ta faɗa masa. Ba zai zama mai najasa ba sai idan ɗaya daga siffofin nan nasa guda uku ya canza, kamar yadda muka yi bayani.
Ahsantum.
Wato ruwan da yawansa ya kai kur, idan najasa ta zubo masa ba zai zama mai najasa ba sai ɗanɗanansa ya canza, ko kuma kalarsa ta canza, ko kuma ƙamshinsa ko warinsa ya canza, sannan shi ne zai zama najasa. Idan kuma ruwa yawansa bai kai kur ba, shi kuma da zaran najasa ta zubo masa, ba sai ɗanɗanansa ya canza ba, ba sai kalarsa ta canza ba, ba sai ƙamshinsa ko warinsa ya canza ba, ruwa in yawansa bai kai kur ba, to da zaran najasa ta zubo masa ya zama mai najasa.
Na'am. To.
Abin tambaya shine, ina ta cewa kur, ina ta cewa kur, ina ta cewa kur, to me ake nufi da kur ɗin nan?
Haka ne ga a lalle akwai buƙatar akwai bayani.
Wataƙila wani mustalah ne da yake ɓanci fiƙihu wataƙila na makarantar Ahlul Bait.
Na makaranta.
Ala ayi halin koma dai da akwai a wasu makarantun, to amma a makaranta ta Ahlul Bait wala Allah ya zama an fi amfani da shi yadda ya kamata.
To akan da wannan siga. Na'am malam.
To abin da ake nufi da ruwa yawansa ya kai kur, wannan kur ɗin lissafi ne da ya zo a fiƙihu, amma a lissafin zamani aka ce abin da ake nufi da kur shine ruwa yawansa ya kai lita 384.
Na'am malam. Na'am, gafarta malam.
Lita 384 ko?
Kenan miƙdarin shi da uku, na'am, da huɗu.
Ai akan ɗan sai da irin minerals ɗin nan, 'yan lemo da ake sha, ko irin ruwan roba ɗin nan, a ce wannan girman ta lita 1 ne, ko kuma wannan ɗin babba lita 1.5 ce, ko kuma wannan lemo da ake siyarwa a cikin roba, a ce a wannan girman yawan sa lita 1 ne, ko kuma fetur da ake sa, man fetur da ake siya, duk mai siyan man fetur ya zuba a motarsa ya san a ce lita 1 lita kaza, ko lita nawa, a da lissafin lita ake ko?
Ƙwarai. Ruwan. Ƙwarai. Ko rabin lita. Ƙwarai. Ai ya san. Ƙwarai. Akramakallah, haka ne.
Yawwa. To amma idan za mu ƙara yin gwari-gwari, saboda watakila wani duda haka bai fahimci me ake nufi da lita ɗin nan ba, to idan za mu ƙara yin gwari-gwari a lissafin lita, shine cewa wannan lita 384 da aka faɗa, muka ce ai da yake ma musamman arewacin Najeriya irin ga su Kano su za ka ga ana fama da ga dama-daman Allah ya albarkanci jihar ta Kano da shi ko?
Ƙwarai. Akramakallah.
Amma kaga ai ruwan ba a kawo mutane da yawa.
Akramakallah.
Mutane da safe sai sun je an sai an kirawo mai kura yana tura kura, a cikinta akwai jarkoki, sai ya sai ruwan da zai amfani da shi.
Sun koma suna ta nema. Inna lillahi. Wato malam kuna so ku ce ga dam bayan gari cike da ruwa, to dam ba ɗaya ba kenan.
Yauwa, ga dama-damai, ga dama-damai a cikin jiha, amma a kawo mutane ruwan sai amfani da shi ba za a kawo musu ba.
Eh, na'am malam. Aha, a shigo da su cikin gari mutane su amfana. Na to kai.
Haka ne ko? Wasu ma da suka taso suka ce su ba su san famfo ba, saboda su tun da suka taso a gidansu ba su ga famfo ba, saboda tuni ba a wayarin din ma, saboda ruwan ba zuwa yake ba.
Inna lillahi. Na'am.
Alayi Almal Abdullahi, yanzu tunda mutane da inda ake yawo da jarka din ake siyan, ko dai fetur ake siya ko mai ake siya da ita wannan jarka din, galan da muke faɗa.
Gafarta malam. Ake nema. Gafarta malam.
Akwai wani suna da take da shi, Malam Abdullahi?
Akramakallah to gafarta malam.
Ana cewa jarka ko ana cewa galan. To ita wannan galan din za mu ga ai akwai mai lita 5, akwai mai lita 10.
Ƙwarai.
Masu sai da ruwan nan na ga kamar lita 20 20 ce ko? Mai lita 20 ne.
Akramakallah to mai lita 20 ko fiye da haka nan.
Yawa, mafi yawanci abin akwai su da yawa masu lita 20. To da za ka ɗau galan mai lita 20, wannan galan ɗin mai lita 20, ka ce 20 sau 19 zai baka 380.
Na'am, gafarta malam.
Wato jarka mai lita 20 Ƙwaya 19 idan aka cika ta da ruwa, wannan ruwan a tittile shi a guri ɗaya, a samu ko drum ko wani tanki ko wani guri da aka haka aka yi masa siminti a ƙasa ake tara ruwan, a tittile jarkoki guda 19 a cikin gurin.
Mhm. Mhm. Gafarta malam. Mhm. Ake tara shi. Mhm. Mhm. Mhm.
Bayan haka sai a ɗau wata jarka ɗin, wato da mu kaddara mu ce a ɗauko jarka 20.
Na'am. Na'am, gafarta malam.
Jarka 20 ɗin nan, 20 a taya ni lissafi Malam Abdullahi, 20 so 19 nawa zai kama?
Mhm. Gafarta malam. To akramakallah. Mhm.
Zai kama 380.
Li to na'am. Mhm.
Haka ne ko? 20 so 19 380. Ka gani idan aka ciccire jarka 19 ya zama lita 380.
380. Mhm. To.
Wannan jarka ɗin ko galan mai lita 20 20, galan na ruwa a cika shi da ruwa mai lita 20 20, to guda 19 idan aka ciccire shi a guri ɗaya ya zama, to cikon jarka ta 20 ɗin a ɗauko ta sai a kasa ta biyar.
Mhm. Na ruwa da aka tare wuri guda. Na'am. Mhm. Mhm. Akrama. Mhm. To gafarta malam.
Haka ne ko?
Mhm.
20 a raba biyar nawa kenan?
Akramakallah zai kama 20.
Ko? Hudu kai.
Mhm.
20 a raba biyar nawa kenan?
Biyar kenan.
Zai zama huɗu.
Huɗu.
Haka ne ko?
Mhm.
Zai zama huɗu.
Mhm.
Ko huɗu sau biyar 20.
Mhm.
To bacin can an tittile jarka guda 19, sai kuma ta 20 ɗin sai a raba ta biyar.
Mhm. Mhm.
In an raba ta biyar sai a ɗauko kaso ɗaya. Wannan kaso ɗaya ɗin shine lita 4, sai a ƙara a can ya zama lita 384.
Na'am ga. Na'am. Na'am, gafarta malam.
Wannan in ruwa ya kai wannan yawan to shi ake ce masa kur.
Mhm.
Wato yawansa ya kai yawan da in najasa ta faɗo masa ba zai zama yana da najasa ba, sai in ɗanɗanansa ya canza ko kuma launinsa ya canza ko kuma ƙamshinsa ko warinsa ya canza.
To. Na'am. Kenan da waɗannan ma'aunai su ne za mu iya gane cewa to ba wai da ta shiga ba ne kawai sai mu yi hukuncin.
Za mu iya ganewa. Yawwa, wato a taƙaice ina son in ce wannan hukuncin da ake cewa idan ruwa najasa ta faɗa masa ba zai zama mai najasa ba sai ɗaya daga cikin siffofinsa guda uku ya canza, launinsa ko ɗanɗanansa, ƙamshinsa ko warinsa.
To. Mhm.
Wannan ba hukuncin dukkan ruwa ba ne, sai ruwan da ya zama yawansa ya kai yawan kur. Yawan kur shine ya zama lita 384, ma'ana jarka 19, sannan a ɗau wata jarka ɗin a raba ta jarka mai lita 20 a raba ta biyar, sai a ɗauko kaso ɗaya a ƙara a kai.
Mhm. Akarma.
Wannan ruwan yawansa ya zama kur kenan.
Na'am.
Saboda haka shine in najasa ta faɗa masa ba zai samu najasa ba sai an ga ɗanɗanansa ko ƙamshinsa ko launinsa ya canza, sannan za a ce wannan ruwan ya zama mai najasa.
Na'am.
Amma ruwa alma'ul qalilu, ruwa ɗan kaɗan, abin da ake nufi da alma'ul qalil a fiqhu na makarantar Ahlul Baiti shine ruwan da yawansa bai kai kur ba, ma'ana bai kai lita 384 ba, ma'ana bai kai jarka mai lita 20 guda 19 da 1 bisa biyar ɗin jarka ɗaya ba.
Mhm. Na'am malam. Na'am, gafarta malam. Sant to ƙwarai.
Haka ne ko? Wannan shi ake cewa ruwa ɗan kaɗan. Wannan ruwan, duk ruwan da bai kai wannan yawan ba, to daga zarar najasa ta zuba a kansa, to wannan ruwan ya zama mai najasa.
Yanzu.
Wannan ruwan ya ba za a yi aiki da shi wajen ci ko sha ko tsarkake wani abu ba.
Mhm.
In kuma abin da ya zuban masa ba najasa ba ne, wato wani abu ne wanda ba najasa ba, to ya zama mudaf.
Na'am, gafarta malam.
Haka ne ko?
Mhm. Ƙwarai.
Yauwa. Wannan a taƙaice kenan kaga abin da ya shafi gwargwadon shi ma'auni na wannan a ainihin yadda ake gane.
To. Ruwa.
Yanzu kaga mun fahimta natijar kulasan maganar mece ce Malam Abdullahi, mun fahimta cewa ruwa lokacin da yake sauka a sama yana da tsarki, duk abin da ya wanke ya tsarkake ya tsarkaku, ba buƙatar sai an sake tsarkakewa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ruwan da yake bulbulowa daga ƙasa idan najasa ta zubo masa ba zai zama mai najasa ba sai idan ɗanɗano ko ƙamshi ko launi ya canza.
Na'am.
Ruwan da yawansa ya kai kur lita 384, idan najasa ta zuban masa ba zai najastu ba har sai ɗanɗano ko launi ko ƙamshi ya canza.
Go ya ce
Amma ruwan da bai kai wannan adadin ba, idan najasa ta zubo masa tana zubo masa, to zai zama ya samu najasa.
ya zama najasa. To gafarta.
Ba za a yi amfani da shi wajen ci ko sha ba, kuma haka nan ba za a yi amfani da shi wajen tsarkakewa ba, tsarki ko tsarkakewa.
Ni na'am. To gafarta malam.
Na'am.
Wannan kenan mataki na farko, kamar yadda kuka ce akwai wasu abubuwa waɗanda su ake iya tsarkake abin nan.
Wannan ma na'am.
Kuka ce mataki na farko shine ruwa.
Na'am. Wannan mataki na farko kenan abin da muke magana akan Akan ruwa.
Mhm. To babu laifi.
To ban sani ba za mu iya ci gaba ko akwai?
To da sauran 'yan mintuna kamar minti 4 haka.
To babu laifi. To.
Yawwa, ban san ba za a ƙara wasu bayanan.
Na'am, akwai abubuwa da za mu ƙara, Malam Abdullahi.
Na'am, to ba laifi.
Saboda haka mun faɗi hukunce-hukuncen shi wannan ruwa mai tsarki. Ruwa mutlaq ɗin nan shine ake amfani da shi wajen menene? Wajen yin alwala ko tsarki ko wajen ci ko sha. Duk da cewa ruwa mudafi idan abin da ya haɗu da shi ba najasa ba ne, shi ma za a ci a sha. Haka ne ko? Haka, amma abin da ya shafi wajen tsarki, wannan ruwa mutlaq da shi ake yin amfani a wajen menene? A wajen tsarki ko tsarkakewa. Na'am. Sannan kamar yadda muka faɗa, najasa daga ta zuba ba ta mai da shi najasa sai in launi ko ɗanɗano ko kala ko ƙamshi ya canza. To yanzu wani abin tambaya a nan gaba. Wani lokacin zan zo na tarar da ruwa, sai in ga ruwa a zuba a cikin wani abu, ina kokwanto, anya ruwan nan ko yara ba su zo sun yi wasa sun zuba najasa a ciki ba?
Na'am.
Anya kuwa na ga 'yan karnuka suna giftawa, anya kare bai zo ya yi lallage a cikin ruwan nan ba? Ka fahimce ni ko?
Ba ka da tabbaci kenan dai a taƙaice.
Na ga ruwa, anya kuwa wata najasa ba ta taɓa wannan ruwan ba? Aka ce idan ka zo, idan kai kokwanto a kan tsarkin ruwa ko najasar ruwa, walam tu'lam halatuhu sabiqa, baka san cewa da ruwan nan da aka zuba shi a nan mai tsarki ne ko ba mai tsarki ba ne, baka sani ba.
Na'am.
Ya za ka yi? Sai aka ce za ka yi masa amfani da ƙa'ida ta asalatu tahara. Sai ka ɗauka ce a da Allah ya halicci ruwa wai ya yake ne?
Akramakallah. Ma'an tahura.
Al'asulu fil ma'i at-tahara.
Na tahara.
Sai ka ce to sai kai mu'amala, wato ta'amuli za ka yi da wannan ruwan a matsayin cewa mai tsarki ne, har sai dalili ya tabbatar maka cewa kai shi kuma mai najasa ne.
Na'am. Ba laifi.
Ba cewa aka yi wai sai ka ta tafi kai ta ci kai, ba laifi ba ne don ka yi bincike shin wannan ruwan mai najasa ne ko mai tsarki. Amma da za ka yi alwala da shi, ka yi mu'amala da shi a matsayin ruwa mai tsarki, to alwalarka ta yi.
Na'am, kenan wancan shakku ɗin da kake da shi ka kawar da shi gefe.
Yawwa, saboda haka khulasan maganan nan, idan na zo na tarar da ruwa, ruwan nan ban sani ba mai tsarki ne ko mara tsarki ne, kuma kafin a zuba shi ban sanya yanayinsa yake ba, ka fahimce ni ko?
Na'am.
To a nan zan yi mu'amala da shi a matsayin mai tsarki ne.
Ahsant.
Ɗaya kenan.
To.
Idan kuma ruwa na san shi, wannan ruwan da ke cikin wannan mazubin drum ɗin nan, cikin wannan galan ɗin, cikin jarkan nan, cikin wannan baho, cikin tankin nan, na san shi cewa ruwa ne daman ai mai tsarki ne sanda aka zuba shi.
Wannan tanki.
Na tafi na dawo sai nake tunanin kai anya najasa bata shiga cikin ruwan nan ba, anya wani bai zo ya sa najasa a cikin ruwan nan ba.
Na.
Ina kokwanto. Yayin da nake kokwanton nan ya zan yi? Aka ce tunda a baya na san cewa mai tsarki ne, to yanzu wannan kokwanton da nake akan tsarkin ruwan nan ko rashin tsarkin nan, aka ce ka ɗauke shi a matsayin mai tsarki, kai masa hukunci da cewa mai tsarki ne.
To. Na'am. To. Wannan ƙa'ida ce kenan daga cikin ƙa'idodi.
Ƙa'ida ce istishabi a da take a cikin usulul fiqh, a fiqhu na makarantar Ahlul Bait ko?
To. Na'am, gafarta. Ahsantum malam.
Yawwa, ma'ana ruwa ne na sani a baya na san mai tsarki ne, amma yanzu nake kokonto ko najasa ta same shi, sai na gina alhalar sabiqa in ce wannan ruwan yadda na san shi a bayan na yana da tsarki, to tsarkin nan ba zai sauka ba har sai wani dalili ya tabbatar da cewa ba shi da tsarki, ya samu najasa.
To babu. Na'am. To.
Haka nan akasin haka, wannan ruwan da yake a zuba a nan na san mai najasa ne, amma sai nake tunanin Zaidu ko da yaushe in ya zo sai ya tsarkake wannan gurin sannan ya ƙara zuba wani ruwan, ko da wani ruwan a ciki sai ya zubar ya sake zuba wani ruwan, saboda yana kula da tsafta, yana kula da tsarki ko.
Ahsant. Ahsant.
Sai nake tsammanin cewa wannan ruwan jiya fa yana da najasa, akwai yiwuwar Zaidu ya zo ya canza wannan ruwan ya zuba mai tsarki, ban sani ba.
To na'am. Ahsant.
Ina shan ruwan nan da yake mai najasa, shin yanzu mai tsarki ne ko ba mai tsarki ba ne? Haka ne ko? To zan gina alhalar sabiqa, da can na san shi mai najasa ko, to yanzu ma zan masa hukunci da cewa mai najasa ne.
Mai najasa.
A taƙaice kula sa Malam Abdullahi, idan ruwa ka san shi a baya mai tsarki ne, yanzu kake kokwanton ya zama mai najasa, to za ka gina a matsayin mai tsarki ne.
To babu laifi. Gafarta malam. Na'am.
Idan a baya ka san shi mai najasa ne, yanzu kake kokwanton ya tsarkaka, to za ka gina da hukuncin baya a matsayin cewa shi mai najasa ne.
To babu laifi malam.
Yawa, insha Allah, insha Allah.
Malam muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. To masu kallo, bisa dukkan alamu lokaci yayi na tafiya hutu, saboda haka za mu tafi da fatan za ku dakace mu.
To alhamdulillah, masu kallo, mun sake dawa. Saboda haka muna ƙara isar da gaisuwa da jinjina gare ku zuwa da kuke kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. Za mu sake koma wajen malam domin ci gaba da shi wannan bahasi kenan insha Allah. Malam, kuna mana bayani dangane da miƙidari na ruwa waɗanda idan najasa ta shiga yake iya zama najasa ko kuma ba zai iya zama najasa ba insha Allah.
To kamar da dai muka yi bayani, Malam Abdullahi, kaga yanzu ai mun yi bayani akan ai shi a bambance-bambancen shi wannan ruwa da kuma yadda ruwan da, saboda ka san akwai wani abu da ke kwakwalen mutane na fiƙihun wasu makarantun cewa ai ruwa baya zama mai najasa sai idan ɗanɗanansa ko ƙamshinsa ko launinsa bai jirkita ba.
Ko launinsa
To wannan hukuncin laisa ala itlaqihi.
To
A fiƙihu na makarantar Ahlul Bait ba wai haka yake saki ba kaidi ba. A ruwan da yake zamanto ba zai zama mai najasa ba sai ɗanɗanansa ko launinsa ko kuma ƙamshinsa ya sauya, shine ruwan da yake yawansa ya kai kur, kamar yadda muka yi bayani. Shine kuma ko dai ruwan da yake ɓuɓɓugowa a lokacin da matuƙar idaniyan nan tana nan yana ɓuɓɓugowa. Wannan shine wanda in najasa ta same shi ba zai canza ba sai ɗanɗanansa ko launinsa ko ƙamshinsa ya canza. Amma ruwan da bai kai yawan kur ba, bai kai lita 384 ba, wato jarka 19, sannan a samu wata jarka ɗaya mai lita 20, ko kamar da na faɗa jarka mai lita 20 guda 19 a ciccire ruwansu, sannan kuma a samu wata jarka ɗaya mai lita 20 a raba ta biyar, rabi kaso ɗaya a zuba a ciki, to wannan shine lita 384. Wannan shine ruwan da ya zamanto idan najasa ta same shi sai ɗanɗanansa ko launinsa ko ƙamshinsa ya canza. Amma in dai ruwa bai kai haka ba, ya gaza haka, to me za mu yi masa? Za mu ce daga najasa ta same shi to zai zamanto ya samu najasa. To wannan ɓangaren kenan. Sannan Malam Abdullahi, shi wannan ruwa da yake bai kai lita, bai kai kurru ba, bai kai yawan kur ba, na farko kenan. Idan na farko na faɗa, idan najasa, idan za a wani tsaftace abu da shi, in aka zo aka dilmiye abu mai najasa a cikinsa, to ba za a iya tsarkake abu da shi. Wato ruwan da bai kai kurru ba, kana son ka tsaftace abu da shi mai najasa, sai ka zo ka dilmiya abin cikin wannan ruwan, to yanzu shi kansa ruwan ya yi najasa kuma ba zai iya tsaftace tsarkake abin da ka sa masa ba. Ba da misali da za mu ɗauka kayan mutum ne suna da Menene?
Najasa.
Suna da najasa ko haka ne ko? Yanzu idan ya ɗebo ruwa a bokiti, ya zai tsaftace shi? Yanzu ya ɗauko najasan nan sai dilmiya cikin bokiti, yanzu ya gurɓata ruwan, ruwan ya yi najasa.
Na'am malam.
Amma idan da ɗaga ruwan zai ya zuba akan kayan ko ya zuba akan ruwan ya ratsa abin sai ya matse, kaga yanzu ya tsarkake. Don haka shi idan aka sanya wani abu mai najasa a cikinsa, to shi ruwan ya najastu kuma abin bai tsarkaka ba. Shi ruwan da yake ɗan kaɗan.
Na'am.
Ka fahimce ni ko? Ɗaya kenan. Amma idan ya zamanto cewa tsiyayawa aka yi akan abu, ga kaya ga wani abu mai najasa, sai aka ɗaga ruwan ana tsiyayawa a kai, to sai a zama ya tsarkake. Ina fatan an gane. Yauwa, wannan yana da kyau shi ma a fahimce irin wannan.
To ba laifi.
Yauwa, don haka idan ruwa ɗan kaɗan ne, in dai daga sama ne, kaman ka ɗaga buta kana tsiyayowa, to sai ka wanke abu ka tsaftace shi, ko ka ɗaga abin ka zuba ruwa. Amma in ka dilmiya a ciki, ka najasar da shi kuma abin da ka sa bai tsarkaka ba.
Bai Ahsanta.
Haka ne ko? Saɓanin ruwan da yake shi kuma yawansa ya kai kur, shi kuma ya yake? Ruwan da yake yawansa ya kai kurru, shi kuma idan ka zo ka saka masa abu yana da najasa, in ka sa abin cikin ruwan, to in bai canza ruwan nan ba, bai canza kalarsa ba ko ɗanɗanonsa ko warinsa, to shi abin ya tsarkaka kuma ruwan yana nan da tsarkinsa.
To gafarta ma.
Ina fatan an gane.
In dai bai canza launi.
Yauwa, kamar yadda muka faɗa yadda hukuncinsu yake. Kaga wannan kenan. Akwai 'yan abubuwa a gefe-gefe kaɗan kaɗan da wannan da wannan da wannan,
Gafarta mana.
Amma iya abin da yake zai taimaka mana wajen kula da tsafta da tsarkake tufafi da jiki shine muke ƙoƙarin Mu kawo shi ba tare da mun shigo da wasu abubuwa na gefe waɗanda ba za a iya
Wanda ba larura ba ne kenan.
gane su ba.
Na'am.
Yauwa. Sannan Malam Abdullahi, abin da muke abu na ƙarshe da zan faɗa a wannan shine cewa yanzu na faɗi magana abin da na ƙare da shi, magana istishab, cewa yanzu ruwa ne a baya na san cewa mai tsarki ne, yanzu na zo ina kokwanton cewa yana da tsarki ko ba shi da tsarki, zan masa hukunci da cewa mai tsarki ne.
Ƙwarai.
Ko kuma a baya na san cewa mara tsarki ne, yanzu nake kokwanton ya tsarkaka ko bai tsarkaka ba, zan masa hukunci da baya cewa kamar yadda yake a baya mara tsarkin nan, to har yanzu yana nan mara tsarkinsa.
Da mishi. Zai ce.
Ruwan da kuma ban san hukuncinsa, ban san ya yake ba a baya, shin mai tsarki ne ko mara tsarki ne, zan masa hukunci da tsarki.
Ƙwarai.
Haka ne ko?
Haka yake.
To yanzu kuma kur ruwa ne na san cewa ya kai yawan kur, ya kai lita 384, amma yanzu sai na dawo sai nake kokonto.
To. To.
Misali, ka san ruwan nan ya kai yawan kur, sai ka ga wata 'yar najasa ta faɗa, ɗanɗanansa da ƙamshinsa ko launinsa bai canza ba, sai kake kokwanton da ɗin nan ƙarfe 1 rana da ta wuce, ruwan nan da na bar shi yawansa ya kai kur.
Ƙwarai.
In dai yana nan akan kur ɗinsa zuwa yanzu, to yanzu da najasa ta faɗa masa ɗanɗano ko launi ko ƙamshi bai canza ba, to yana nan shi ma bai najastu ba.
Mai tsarki kenan.
In kuma yanzu ya ragu daga matsayin da na san shi, ya ragu yanzu bai kai kur ba, kana tsammanin ko wani ya zo ya ɗebi ruwan nan, ko a ruwan nan ya ragu, ko kana kokwanton yana nan a matsayin kur ɗinsa ko bai san ko ya ragu daga yawan da yake da shi, to a nan ma za ka yi masa hukunci da abin da ka sani.
Ya tsayaye. To.
Ko ma'ana ɗazun nan da ka san shi a kur, yanzu kake kokwanton ya ragu ko yana nan yadda yake, to za ka yi hukunci a kansa da cewa yana nan har sai ka sami yaƙinin cewa wannan ruwan yanzu ya canza.
Kenan na gafarta malam, nan kamar wasu ƙa'idodi ne da aka ba da don ya zama mutum ya samu kai na irin wannan yadda zai fita.
Ƙa'idoji ne muke faɗa. Yauwa. Na'am, ƙa'idoji ne. Ahsantum, ahsantum.
Na'am.
Wannan ƙa'idoji ne, ƙa'ida ce a fiƙihu ake amfani da ita.
To. To gafarta malam. Na'am.
Idan ka zo ka tarar da ruwa, in daɗa maimaita, ɗazu na san wannan ruwan mai tsarki ne, yanzu sai nake kokwanton ya zama mai najasa ko bai zama mai najasa ba, sai in masa hukunci abin da yake da.
Na'am gafarta malam. To.
Na san shi a baya mai najasa, yanzu ina kokwanton ya tsarkaka ko yana nan da najasarsa, sai in masa hukunci da hukuncin baya a matsayin yana nan da najasarsa.
Na'am.
Ruwan nan ɗazu na san ya kai yawan kur ta yadda in najasa ta shiga cikinsa, matuƙar ɗaya daga siffofinsa guda uku bai sauya ba, yana nan a najasarsa. Yanzu na ga najasa ta zubo kuma ɗaya daga siffofinsa guda uku bai canza ba, ta yadda in yana nan a matsayinsa na kurru, to har yanzu yana nan mai tsarki. In ya ragu yanzu bai kai kur ba, to ya zama mai najasa.
Na'am.
Na san halar sabika a baya, na san cewa kur ne, yanzu ma sai in masa hukunci da cewa kur ne.
Na'am. Na'am. Ahsant.
A'a, a baya na san ruwan nan bai kai kur ba, bai yawansa bai kai lita 384 ba.
Bai kai ba. To.
Yanzu da na zo sai na gan shi kamar ya ɗan cika min ido, sai nake ga kai, ruwan nan kamar ya ƙari ya kai yawan kur. To ko dai Zaidu da Bakaru sun zo sun ƙara tattala wasu jarkokin a ciki kafin ce ni ko, to ya zan yi?
Eh. Gafarta malam. Eh, na'am.
To kaga ina kokwanto. To a nan ɗaza a baya ka bar shi a matsayin ya ka bar shi bai kai kur ba, yanzu kana kokwanton ya ƙaru ko bai ƙaru ba, sai ka bar shi a matsayin yana nan a matsayinsa da bai kai kur ba.
Bai kai kur ba. A matsayin bai kai ba. Na'am.
Duk fa wannan maganar da muke yi, muna magana ne a matsayin kana cikin kokwanto.
Akramakallah. Na'am.
Kokwanto kake yi, sai aka ce kai amfani da yanayinsa na baya.
Ƙwarai. Da waɗancan ƙa'idodi. Na'am malam.
Amma idan ka riga ka sani, kana kallo wannan ruwan ɗazu ɗin nan, ko ba haka ba, wannan ruwan da yake a nan gurin nan kana kallo najasa ta zuba.
To.
Ɗazu kuma ka san mai najasa ne, mai tsarki ne, yanzu kana kallo najasa ta shiga.
To gafarta.
Kaga ba buƙatar kai masa hukunci.
Wannan eh.
Yanzu kana da ilimi, kana da ilmi.
Na'am. Gafarta malam.
Menene ilimi ɗin nan ne? In aka ce mutum yana kana akwai inkishaf.
Ma'ana yana da sani.
Al-ilmu huna bi ma'anar inkishaf.
Akramaka na'am malam.
Ma'ana da can baka san najasa ta shiga ko baka shiga ba, abin a rufe yake a tare da kai. Al'ilm shine da idan ka ga najasan nan ta shiga, kaga an sami inkishafi, bai ɓuya gare ka ba, kana sane cewa najasan nan ta shiga.
Ƙwarai. Tam. Gafarta malam.
Don haka yanzu baka da buƙatar kai amfani da abin da ya wuce. Haka ne ko?
Na'am, ƙwarai haka yake gafarta
Wannan ruwan an kawo shi nan mai najasa ne, kana kallo aka canza aka zuba mai tsarki.
malam.
Kana da ilm, ba ka da buƙata hala da ta wuce, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai. Cewa shakku ya zo ya shiga.
Yauwa, wannan shine muke magana yadda ake ginawa a abin da ya wuce. Kana amfani da istishab yanayin da ya wuce ne a lokacin da ba ka da ilimi, ko a lokacin da baka sani ba.
Ga yadda za ka yi.
Eh, amma yayin da ka gani ga najasa ta same shi, ba buƙatar ka ce ai ɗazu na san shi ba shi da najasa. Ka gani yanzu najasar ta kau, ba buƙatar ka ce ai ɗazu na san shi yana da najasa. Haka ne ko? Yauwa, ruwa ne yana da yawa ya kai yawan kur, ka gani ko? To kana kallo sai aka zo aka ɗebe, ya zama ka san cewa abin da aka ɗiba ya rage bai kai kur ba yanzu. Kaga ba ka da buƙatar ka ce ai a baya na san shi menene, na san shi ya kai yawan kur.
Na magana.
Ko kuma ruwa ne yawansa bai kai kur ba a baya, sai yanzu sai kaga an zo an ƙara shi ya kai yawan kur, ya kai lita 384. Kaga yanzu ba ka da shakku a kai. To wannan yanayi da muka faɗa na baya yana zuwa ne yayin da aka wayi gari aka fahimci cewa ana cikin halin shakku.
Halin shakku, na'am.
Khulasar maganar nan Malam Abdullahi, duk lokacin da kai shakku a kan ruwa, in ka san yanayinsa na baya, to sai ka yi masa hukunci da yanayinsa na baya. In tsarki ne ka ba shi hukuncin tsarki, in najasa ce ka ba shi hukuncin najasa, har sai ka samu sani akan cewa wannan ruwan ba haka ba ne, ko ba haka ba ne.
Wani abu na'am, wani abu ya faru da shi ke, na'am.
Ila an ya thubuta aksuhu, sai akasin haka ya tabbata a gare ka.
Na'am. Ƙwarai.
Ka gani ko? Yawwa, wannan dai a taƙaice kenan shine abin da muke faɗa dangane da abin da ya shafi wannan hukunci na ruwa.
Son. To gafarta.
Sannan Malam Abdullahi, ai za mu iya shiga mas'ala gaba ko?
Eh, haka ne gafarta malam, amma abin da nake so in ce gafarta malam, kamar yadda kuka waɗi kuka ce akwai wasu abubuwa wanda suke mutahirat, ma'ana wanda ake iya tsarkakewa.
To babu laifi, ina ganin to muna iya taƙaitawa akan abin da za mu zo akan waɗannan insha.
To su wannan sai daga baya abokan ruwa ɗin kenan.
Daga baya za mu zo kansu insha Allah in mun gama magana akan ruwa.
To babu laifi. To malam, abu na gaba wanda za mu so mu koyi mana magana akan shine magana akan hukuncin abin da ake kira takhalli.
Na'am.
Shin me ake nufi da shi kenan?
To malam, abin da ake nufi da takhalli shine a bisa tsari na fikihu shari'a, fikihu na makarantar Ahlul Baiti, yayin da mutum zai zo zai biya buƙata.
To.
Biyan buƙata ana nufin zai kewaya, zai bawali ko zai gayaɗi, ko ba haka ba.
To zai shiga bayi dai a taƙaice. Na'am malam.
Wato saboda mutum zai zama ya ɓuya ne, zai kaɗaita ne inda wani baya ganinsa.
To.
Kafin ce ni ko? Wato ai kaga in dai ba a guraren da wala Allah addini ba sa riko da musulunci ba, ko kuma musulman ne amma koyarwar musulunci ba ta zo musu ba, kaga ai mutum ba zai zo gaban mutane ba, ko mutane suna kallonsa ya tsaya ya bawali ko ya gayaɗe. Yakan samu gurin da zai keɓanta ne, ko da can sanda ba sa yin abin nan sai su fita can ana cewa bayan gida, ko ba haka ba, zai iya bayan gida ko sai a fita can a tafi, ba a gina yau ko bayan gari ko sai a tafi can sai a je a biya buƙata sai a dawo.
Bayan gari. Ko bayan gari gafarta malam. Na'am. Sannan a dawo.
To ala ayi halin, yayin da mutum ya zo zai yi bawali ko zai yi gayadi, a jallakumullah, ya zai yi?
To.
Saboda ai mun yi magana tsarki, sai an yi tsarki ne za a yi ibada. To yanzu ga ruwa an ce ga irin ruwan da za ka yi amfani da shi.
Ƙwarai.
To kai kuma ta yaya za ka samu najasa? Aka ce ai ga hanyoyin da mutum yake samun najasa. Haka ne ko? Mutumin da ya je ya yi bawali, kaga yanzu yana da hadasi kenan, yana da kari ko? Mutumin da ya je gayaɗi, kaga yana da hadasi kenan ko?
Ƙwarai.
To idan mutum zai yi, in aka ce ahkamu takalli ana nufin hukunce-hukuncen bawali da gayaɗi, kama daga abin da ya shafi ya aka ya kamata ka yi, ina ya kamata ka kalla, kuma ya kamata ka tsaftace wajen. Wannan shi ake ce masa ahkamu takalli.
To. Na'am.
Ka gani ko? To abu na farko a cikin wannan magana shine mutumin da ya zo zai yi bawali ko zai yi gayaɗi, wannan wajibi ne ya zamanto ya kiyaye kada ya fuskanci alƙibla kuma kada ya juya wa alƙibla baya.
Akarama.
Ina ce alƙibla mu?
Gafarta malam.
Ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nasi inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil-alamin.
البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام وضع للناس بكى مباركا وهدى للعالمين. Na'am.
فول وجهك شطر المسجد الحرام قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام.
المسجد الحرام. نعم. المسجد الحرام.
Ita ce alƙiblanmu da Allah ya gaya mana wannan bai gidan da ɗakin Allah ɗin nan da yake a Makka.
أكرمك. Mhm. Na'am malam.
Ɗakin Allah Ka'aba ɗin nan da yake a Makka ita ce alƙibla ta dukkan musulmi.
Akramaka na'am.
Duk wani ba salafe da ya zo ya muku kuwa, tunda salafanci ba dalili suke buƙata ba, mun gani ƙarara malam, ba dalili ake buƙata ba, hujja ake buƙata ba.
Mhm. Mhm. To. Inna lillahi. Mhm.
In aka tashi kawai za a ce za a yi ma a yi da ƙarfi a ce kawai, ai na karanta a baya, za a ce kai yanzu sahabbai kake zagi, ka tuba.
Akramaka. Mhm. To kaji.
Kafin ka rufe bakinka shikenan menene an ma yi ma hukunci, in ma ka ci sa'a an kira ka an ce ka tuba din. Wa illa ko dai sai dai ka ji wuta, ko kuma sai dai kawai ka tsinci yauwa.
Na'am malam, kenan ba za a ji mutum ba shi da kai ne ya faɗi ba kenan.
Ala ayi halin Ka'aba, saboda ai kaga ai musamman lokacin hajji ya zo za a ga suna ta cewa Shi'a, wani maganganun Ibn Taymiyyah ne cewa Shi'a ba sa girmama Ka'aba, ba sa kaza, ba su yadda ma da Ka'aba din ba.
Mhm. Akwai ƙagen da suke yi kan cewa To. Mhm.
In kuma a tsallake wani a ce a kuma a Shi'a ai sun ce ma wai sai an ɗauke ma Ka'aba din, wai nan gurin bai kaza, wal iyadu billahi.
To kaji. Inna lillahi. Inna lillahi.
Wannan Ka'aba din da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim.
Ya cikin Qur'ani. Na'am malam. Mhm. Gafarta malam, wannan wadda aka faɗi cikin Qur'ani.
Wannan Ka'aba din da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani wacce take a Bakka, wannan Bakka din shine wannan, wasu suka ce ai iya gurin da Ka'aba take shine Bakka, wasu suka ce ai iya garin Makan nan shine Bakka.
Na'am. Akramakallah. Mhm. Akramakallah.
To ala ayyi halin, ko mun ɗauka iya gurin da Ka'aba take, ko mun ɗauka iya garin Makka, wannan gurin da Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, in za ka yi ibada ka kalli wannan al-masjid al-haram Ka'aba, to wannan ita ce alƙiblar mu, ita ce alƙiblar dukkan musulmi.
Mhm. Na'am malam. Alaihi wasallam. Mhm. Mhm. To.
Idan kuma wani yana dawo wata alƙibla ya dangana wasu sai ya je ya nuna maka ita, amma mu mun faɗa shi iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama alƙiblar su ina take?
Na'am. Wa alaihi wasallam. Mhm. Mhm.
Ka'aba.
Akramakallah. Mhm.
Shi isa zaka ga a littattafan fiqhu ana ce al-ka'batul musharrafa ko zadaha Allahu sharafan.
Mhm. Na'am. Gafarta malam.
Ka gani ko Ka'aba maɗaukakiya, Allah ya ƙara mata sharafa da ɗaukaka.
Na'am. Mhm. Akramakallah. Malam, wani zai ce kana cewa Ka'aba ka waƙa Larabci ne, ko zai kwara faɗin shi da Hausa?
Ai Ka'aba ai ba wani yare, Ka'aba ake cewa da Hausa Malam Abdullahi.
Eh, wai ka san wani lokaci ka san suna wai ɗakin Allah wai ko.
Ban sani ba in kana da sunanta da Hausa Malam Abdullahi ya gaya min sunan Ka'aba. Wannan kuma ana cewa Ka'aba ɗakin Allah, to wannan Ka'aba ɗin ai ana cewa masallaci ɗakin Allah.
Mhm. Gafarta malam, ahsantu malam.
Kafin shi Ka'aba kun an faɗi Ka'aba a ko ta Ka'aba a wani wajen?
Eh. Mhm. Guda ce dai malam.
Kaga guda tana yawan kashe ɗakin Allah wani ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u kana nufin wasu ɗakuna ne.
Mhm. To gafarta malam.
Kafin ce ne kuma masallaci ɗakin Allah, Ka'aba ɗin nake nufi.
Mhm. To na'am, ahsantu. To babu lai wadda ake ziyarta Makka.
Yawwa ko wannan Ka'aba ɗin wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce a kalle ta in za ka yi sallah, ita ce alƙiblar dukkan wanda ya shaida la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mhm. Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mhm. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mhm.
Ko to a fiƙi wani Ahlul Baiti ma aka ce idan za ka yi bawali ko za ka yi gayaɗi ya haramta a gare ka ka kalli alƙibla bi maƙadimi badanika, ka tsuguna ka kalli alƙibla kana bawali, ko ka juya wa alƙibla baya kana bawali.
Ƙwarai. Mhm. Allah. Na'am. Mhm. To. Na'am.
A'a, sai dai ya zama ka sa ta ko a hagu ko a dama.
Na'am.
Shi isa ka je garuruwan da 'yan Shi'a suke rayuwa.
Allahu akbar. Ihtiraman Allahu akbar.
Gabarin gaya muku in tambaya dan Allah ƙalubale, dan Allah ku tambaya.
Akramakallah. Na'am.
Wannan fiƙihun na san akwai shi ai ba a Shi'a ba kawai, cewa alƙibla ko dai a matsayin wajibi ko wani wajibi shine cewa bai halatta gare ka ba idan za ka yi bawali ko gayaɗi ka fuskanci alƙibla ko ka juya wa alƙibla baya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haka ne ko?
Mhm.
Don haka shi isa in za ka je garuruwan da mabiya makarantar Ahlul Bait suke ko, to sai ka ga cewa yawanci mafi yawa gidaje da ake ginawa ba za ka taɓa ganin an gina a ban ɗaki an yi toilet an yi masai ko ya kalli a ta yadda in ka tsuguna a kai za ka kalli alƙibla ko ka juya alƙibla baya ba.
Na'am malam. Mhm. Mhm. Toilet. Na'am. Mhm. Mhm. Ƙwarai.
Hatta hotel ɗinsu in ka je, hatta hotel ɗinsu in ka je sai ka ga gurin da za a tsuguna, in ka tsuguna ba zai yi ka kalli alƙibla ba ko ka juya alƙibla baya.
Akar makalla, eh haka ne. Allahu. Saboda wannan akwai wani dalili kenan.
Haka kai akwai ɗazuma da nake ji wani nake ce ai idan ma aka samu gidan da an gina shi to, masansa toilet ɗinsa ya zamanto ya in ka tsuguna za ka fuskanci alƙibla ko ka juya mata baya ko aka ce wannan ma baya tsada in an zo sai da shi, saboda sai ka yi aikin ka gyara shi, saboda haka sai an rage kuɗi, akwai matsala.
Mhm. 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 Ka gyara. To, na'am aka. To mana ake cewa kuma su ba 'yan Shi'a ba su girmama wai ɗakin Allah saboda kamar yadda kuka ce ƙage na salafa.
Ka gani ko? Shi isa mai shi isa nake gaya ma so na gaya ma ai ba hujja ita fa ba hujja, shi fa ba salafi ba hujja yake nema ba.
Inna lillahi.
Shi ba salafi in ka kafa hujjar duniyan nan wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, duk dalilin da za ka kafa masa ba zai karɓa ba, illa iyaka inda ƙarfi a sa ta ƙarfi a hana ka,
La hawla wala quwwata. Inna lillahi. Hmm?
ba dai ta dalili ba.
Yo kuma malam muna jin suna yawan karanta wani hadisi yana cewa wai addini an-nasiha.
Kafin ce ni ko? Malam Abdullahi za su ba mu amsa.
Ga wata mana.
Ko ba haka ba ne?
Muna jin suna yawan karanta shi.
Ala ayi halin wannan
Mhm. Kenan ba hujja ba da dalili ake nema.
yawwa Malam Abdullahi, a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti mutum yayin da zai biya buƙata zai bawali ko zai gayaɗi, haramun ne ya fuskanci alƙibla ko ya juya wa alƙibla baya, sai dai idan alƙibla tana nan shi ya yi haka ya sa ta a hagu ko ya sa ta a dama.
Gafarta mana. Na'am. Mhm. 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 Ya karmakalla.
Wannan mun wuce nan ko?
Malam da yake mu yammacin me ake cewa Ka'aba muke kamar yanzu ke.
Duk inda Ka'aba ta, duk inda alƙibla take, to ya zama wannan kuma ya kamata mabiya makarantar Ahlul Baiti duk inda suke su ɗauki wannan.
To.
Ko gida za ka gina, za ka gina banɗaki, banɗakin nan naka kai ƙoƙarin ka gina wannan masai da za a yi ajallakumullah ta yadda in mutum ya tsuguna a kai ba zai fuskanci alƙibla ba kuma ba zai juya alƙibla baya ba.
Mhm. Mhm. Allah a gyara kenan a dai a taƙaice ko da an yi can baya kenan.
Yawwa, yawwa, a kalli gurin sai a duba a wani guri ya kamata a yi shi ta yadda ba za a kalli alƙibla ban an tsuguna kuma ba za a juya alƙibla baya ba.
Mhm.
Alal aƙalli meye dalili minin alal aƙalli mu ce maka girmamawa ga ɗakin Allah da kuma alƙibla ta musulmi.
Allahu akbar. Mhm. Eh. Allah. Na'am malam.
Wannan kenan.
Malam muna godiya sosai da jin irin wannan bayani.
Yawwa, insha Allah. Sannan kuma Malam Abdullahi, kamar yadda muka sani, idan mutum zai biya buƙata, zai bawali ko zai yi gayaɗi a jallakumullah, to wajibi ne ya zama cewa ya suturce al'aurarsa daga ganin mutane.
Mhm. To.
Amma wani lokacin ka kalle mu, mu musulmi, za ka zo ka ga wai an zo ɗan gurin da za a wasu garuruwan gurin da za a kama ruwa sai a ɗan yi wani guri ɗan mita nawa ne.
Inna lillahi. Mhm. Inna lillahi.
Idan mutum ya ɗan cire tufafinsa zai tsuguna sai jikinsa ya bayyana.
La hawla wala quwwata illa billah.
Haka ne ko?
Na'am.
Kuma mutane suna hango shi yana ta bawali ko yana ta wani abu.
Mhm.
Ya kamata a ce mu musulmi alal a cikin garuruwanmu mu kanmu mun sassakafar da kanmu, al'adarmu ta zama cewa akwai yanayi na a gininmu a ga nau'i na mun yi wa addini tanadi.
Do a ga tsari. Gafarta malam. Mhm.
Haka ne ko? A unguwanmu a ga mun yi wa addini tanadi.
Mhm. Ƙwarai.
Ka gani ko?
Mhm.
To sai ka ga cewa za ka ta gani irin wannan. Idan mutum zai yi bawali ko zai yi gayaɗe, ya zauna ya yi gurin da ba za a ga al'aurarsa ba. Wajibi ne ya suturce al'aurarsa daga mutane.
Daga wayan. Mhm.
Mutanen nan ko banda mutum biyu aka togace.
Mhm.
Mace ba wajibi ba ne ta suturce wa mijinta lokacin da za ta yi wannan, ko miji ba wajibi ba ne ya suturce wa matarsa.
Wannan ɗaya kenan. Mhm. Mhm.
Haka ne ko?
Mhm.
Amma baya ga haka wajibi ne mutum ya suturce al'aurarsa daga duk wanda zai gan shi, namiji ne mai ganin ko mace ne.
Mhm.
Haka ne ko?
Mhm.
Muharraminsa ne ko ba muharraminsa ba ne.
Mhm.
Sannan ko da yaro ne wanda bai balaga ba, matuƙar zai iya bambance al'aura, yana iya gane al'aura, to bai halatta a fito da al'aura a gabansa a yi bawali ko gayadi ba.
La hawla wala quwwata. Mhm.
Ka gani? Wasu wal iyazu billahi suka ce annabi ma wal iyazu billahi wai fitsari yake a tsaye ana kallon sa.
Da ta. Inna lillahi.
In ka ce ba haka ba ne a ce kai kafiri ne, ka zagi manzon Allah.
Mhm.
Haka ne ko? Su ce ka zagi manzon Allah, wai kai da ka ce a'a wanda ya rawaito ya ce annabi ba haka ba ne, annabi bai fitsari a tsaye ba, wanda ya ce annabi ya yi fitsari a tsaye shine ba daidai ba.
Ƙwarai.
Sai a ce a kai yanzu annabi kake zagi, sai a gutsuro yar magana sai a ce kun ji annabi yake zagi.
Na'am.
Wata ka a murɗa magana.
Sai subhanallahi, la ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi. La hawla quwwata.
Wata duk kuma duk mun sani, wallahi alazim duk mun sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Duk mun sani, amma fa sunna ce la tattabi'unna sunana man kana qablakum.
Akar magana. Aka. Na mala.
Kafin ce ni ko sunna ce ta wanda suka azzaliman baya haka take, da malaman da suka bi su na baya haka take, ba wani abun mamaki ba ne.
Akar magana, shin ko akwai wani kira ko wazifa da ta hau malamai irin waɗannan ƙarairayi?
Mu abin da muke faɗa shine ita rayuwar nan, Malam Abdullahi, ita fa rayuwar nan gaba ɗaya me ake ba. Wallahi azim wani lokacin idan ina tunani sai in ce to wai yanzu mutum yana ta fafutuka dare da rana, yana nema, yana ta ƙoƙarin ya samu abin duniya, yana ya gina gida, ya yi kaza, ya yi kaza, sai kaga kuma shekarun gaba ɗaya wani ɗan lokaci mutum zai sai a ce babu shi.
To. Na.
'Yan shekarun baya kaɗan muna jin ana cewa Abubakar Goma ɗan Izala ne, muna jin su Malam Nasiru Kabara, muna jin su, yanzu fa babu Abubakar Goma, babu Malam Nasiru Kabara.
Dore.
Haka ne ko?
Haka yake gata.
To babu su waɗannan malaman wancan lokacin. Yanzu fa wasu malaman ne aka yi zubi, su ma kuma fa yanzu ka kalli fuskokinsu duk an fara jafa.
Ƙwarai.
Nan da ɗan wani lokaci kaɗan kuma za ka ga wani zubin ne, waɗancan kuma su ma marigaya marigaya ake faɗa.
An gama da su, eh.
Yanzu duk abin da aka tara a wancan lokacin, idan na Allah aka tara, in ba na Allah aka tara ba, abin yana ina? Duk fa an mutu an je fa za a amsa tambayoyi.
Inna lillahi.
Kowa ya mutum sai ya amsa wannan tambayoyin.
Ƙwarai.
So da haka mu kiyaye, mu kula. Duniya dai ba matabbata ba ce. Kana iya zuwa yanzu kai kururuwa, ko kana tare da mai mulki, ko kana tare da mai wani abu, a murƙushe wani, amma fa wasu 'yan shekaru ne babu mai mulkin, babu wanda aka mulka.
Inna lillahi. La hawla quwwata.
Haka ne ko? Wasu 'yan shekaru ne za su zo kaɗan, ba mai mulkin, ba wanda aka mulka, ba azzalimin, babu wanda aka zalunta.
Kina akwai wata mudda kenan.
Ɗan lokaci ne kaɗan.
Inna lillahi. To malam
Wa ma mata'ul hayati duniya wa mal hayatu duniya illa mata'un qalil.
mal hayatu da illa. Ƙwarai.
Rayuwar duniyan ba komai ba ne, wani ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan.
Inna lillahi.
Daga ya huce shi kenan an daina zancen mutum.
Kenan mutum ko ya yi gaskiya ko bai yi gaskiya ba dai.
Ko ya yi gaskiya ko bai gaskiya ba, ka yi gaskiya. Saboda haka shi isa ma a baka shawarar ka yi gaskiya ko kakka yi gaskiya, bari ba shegiya ba ce.
Inna lillahi.
Ko ba haka ba, za a kai lokaci da babu azzalimin, ba mazulumin, ba mai mulkin, ba mamulukin.
Ƙwarai. Ƙwarai. Inna lillahi.
Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai.
Haka za a zo a wuce sai wani sabon zubi kuma a yau. Haka duniyar take.
To malam muna gode.
Allah ya tsare mana imaninmu, ya sa mu ji tsoronsa a duk inda muka samu kanmu.
Amin amin malam Allah. Ilahi amin.
Na'am.
Malam muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi.
Masha Allah.
To masu kallo, saboda haka lokaci yayi na tafiya hutu, za mu tafi, muna fatan za ku jira mu. Idan mun dawo insha Allah za a buɗe layi, muna sauraron gudunmuwar ku, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman dangane da abubuwan da malam ya bayyana. Da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo mun sake dawa, saboda haka muna fatan za ku saurare mu ko kuma muna sauraron gudunmuwar ku, tambaya ko neman ƙarin bayani, mun kuma insha Allah za mu amsa kuma za mu karanta saƙonan ku insha Allah. Malam lokaci yayi na karanta saƙona.
To babu laifi malam insha Allah.
To saƙonmu na farko wanda ya fito daga wani bawan Allah da yake da farko ba suna, lamba ɗin ta ƙare da 8091, yake cewa salam, dan Allah ku turo mini da link ɗinku na mobile phone. To muna godiya sosai, insha Allah masu kula da wannan janibi za su tura maka insha Allah. Sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga wani bawan Allah da ake kira da Jamilu Taylor, yake cewa assalamu alaikum, muna godiya sosai da wannan saƙo naku, muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi. To insha Allah muna godiya sosai, Allah ya karɓa. To sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga Malam Sa'idu Bomo Zaria, yake ce assalamu alaikum, daga Sa'idu Bomo Zaria, Malam Abdullahi Yusuf da mai jawabi Shak Ibrahim Abdullah, muna godiya, sannan muna taya ku murna da zagayowar wannan rana ta haihuwar shugabar mata Sayyida Fatima Az-Zahra salamullahi alaiha. To ilahi amin, muna godiya sosai Malam Sa'idu Bomo Zaria. To.
Muna tare da wani malami saman layi yanzu haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Abdullahi, barkanku da yamma, ya gida, ya kuke?
Lafiya lau, Malam Muhammad Gwani, barka da shigowa cikin wannan fili.
To, Muhammadu Gwani, da Allah ina so da Allah ka mika min gaisuwa na da Sheikh Ibrahim Abdullah, ka ce ina gaishe shi sosai. Allah ya saka muku da alheri ɗaya.
To gashi nan ina jin ku ga wata malam.
Allah ya kare mana ku, Allah ya kare mana.
Ilahi amin.
Allah ya kare ku, albarkan da mun gode sosai, mun gode
To ilahi amin.
Ilahi amin.
sosai.
Madalla.
Wallahi mun karu sosai, mun karu sosai, mun karu sosai wallahi. Adalla, mun gode sosai, adalla.
Masha Allah,
To muna godiya ƙwarai sosai da
Adalla.
To, madalla.
bibiyar da kuke.
Muna godiya Malam Gwani, muna ƙara gaisuwa mu ma insha Allah. Madalla.
To malam, sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito mana daga Nigeria. Lamba ɗin ta ƙare da 4397, yake cewa salam daga Ahmad Tijani Barnawa Kaduna. Allah ya saka muku da alkhairi. Biri Zakzaki hafizahullah. To ilahi amin, muna godiya sosai da wannan sako naku. To wani malami yanzu haka ya shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sheikh Malam Abdullah.
Shaka Malam Muhammad Amin.
Daga fadar masoya manzan Allah.
To muna maka maraba da lale da shigowa cikin wannan fili.
Muku fatan Masha Allah. Da Allah ka isar mun da gaisuwa wajen Shehu Ibrahim.
To gashi nan gafi nan yana jin ku insha Allah.
Almajiri dai. Ina gaisuwa Malam Muhammad Al-Amin. Masha Allah.
Akramaka Allah, Allah ta Allah ya saka muku da alheri.
Ilahi amin.
Ilahi
Allah ta Allah ya samu gama da duniya lafiya.
Ilahi amin ya
Ilahi amin.
Allah ta Allah ya sa wannan karatuttuka da ake yi ya zama sanadin tsiran mu duniya da lafiya.
Ilahi amin.
Ilahi amin ya Allah.
Akramaka Allah, da farko dai muna so mu taya al'umman musulmi na duniya gaba ɗaya murnan haihuwar yar fiyayyen halitta sai da Fatima salamullahi alaiha.
Na'am. Na'am.
Ilahi.
Salamullahi alaiha.
Kuma muna so mu yi amfani da wannan dama mu ƙara nuna jajenmu da juyayunmu na rasuwan wannan babban masoyin musulunci, masoyin Allah, masoyin manzan Allah, wato
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Professor Dahiru Yahaya. Muna fatan Allah ya haɗa shi da Sayyida Zahara.
Ilahi amin. Salamullahi alaiha.
Alfarman manzan Allah da ahlul bait.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kuma da ƙarshe da Allah akar maka Allah, muna so mu yi amfani da wannan daman.
Na'am.
Akwai wani dan uwa wanda yake yawan kira, kwana biyu ba mu ji shi ba daga nan fadar masu manzan Allah, Malam Ibrahim Muktar.
Na'am.
To.
Muna fata dai yana cikin ƙoshin lafiya.
To ilahi.
Isar mana da gaisuwa, in kuma yana kusa muna masa fatan alheri.
To yayi kyau sosai, da fatan ya ji wannan gaisuwa ta ku.
Allah ya samu a cikin manzon Allah da ahlul bait.
To masha Allah.
ilahi.
Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi amin, muna godiya sosai Malam Muhammad Amin.
Lallai kam ya yi ta'aziyya na na rasuwa ta Profesa Dahir Yahaya.
Farfesa.
Muna roƙon Allah ta'ala albarkacin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, Allah ta'ala ya sa Sayyida Zahra ta tare shi.
Ilahi amin.
Allah ya sa ta yi masa masauki. Allah ta'ala ya haskaka masa kabarinsa.
Ilahi amin ya Ilahi
Allah ya kyautata masa bayansa.
Ilahi
Kuma Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Mu ma ƙarshen mu Allah ta'ala ka sa ya yi kyau, ya sa ƙarshen mu shahada ce a tafarki na Allah da manzon Allah.
Ilahi. Ilahi. Ilahi Ilahi. To muna godiya ƙwarai, Allah ka matsa.
Insha Allah.
To sai wannan mai kira na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. To da alama wannan ko ba kusa yake ba. To sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito daga Tahir Ahmad Ibrahim Thakafa, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Ina gaida ma'aikatan Alwilaya TV Hausa mai albarka. Muna isar da sako gare ku da ke ba mu karatuttuka. Allah ya saka da alkhairi, naku a kullum Tahir Ahmad Thakafa Potiskum. Muna godiya sosai. To assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Yawwa, alaikum assalam. Malami, barka da shigowa cikin wannan fili.
Yau barka da
Da fatan za mu ji sunan bakon namu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jin ka, bismillah. Da fatan kana jin mu. To da alama wata yanki. To sai wannan mai sako na gaba wanda ya fito mana daga Husaini A Husaini, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV. Sako daga Husaini A Husaini Kaduna.
Da farko ina taya ku murna da malaman baki ɗaya da haihuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To muna godiya sosai da wannan saƙo naku, Allah ya saka alkhairi. To malam, ban san ba zan sake dawowa gare ku domin cewa ko akwai wani abin da za ku ƙara kafin wani saƙo da ya shigo insha Allah.
Yawwa, Malam Abdullahi, abin da muke ta magana a kansa dangane da abin da ya shafi wannan, akwai abubuwa da suke.
To malam, afwan, da ga wani malami ne ya shigo. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, barka da dare, barka da ƙoƙari.
Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya baki ɗaya.
Alhamdulillah, suna na Sani Mu'azu, ina gaida Malam Ibrahim Abdallah.
To
Ka Malam Sani Ma'azam, muna maka baraba da shigowa.
Malam Sani Ma'azu, ina amsawa, ina gaisuwa.
Barka da ƙoƙari. Na farko ina wa jagora na fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara masa lafiya, ina masa jajen ko babban masoyi.
Masha
Ilahi amin ya Allah.
Muna taya kuma al'ummar musulmi masu ganin Annabi Muhammadu da girma, muna taya su murnar samun yar manzon Allah.
Allahu akbar. Ilahi amin, muna godiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna kuma nuna alhininmu ga jaje da wannan babban rashi muka yi da dukkan yan uwa.
Ilahi.
Malam, ka taɓa janibobi daban-daban, kuma wallahi malam dama ina da tambaya lokaci a baya, ina son in yi tambaya. Kamar yadda manzo Allah ya bar mana a yi masu a halin baiti, ya ce bayan shi mu riƙe su.
Na'am.
Dama a wasu ruwayoyi malam, tun da dai karatun ba isar ne ba, akwai wani lokaci da manzo Allah ya ce akwai wani Buhari da Musulmi in sun zo su za a karɓi addini a hannunsu, ko su za a samu wasu hadisai a hannunsu ne, ko yaya aka yi?
Ba laifi, ga malam nan kusa.
Na'am.
To dai wannan tambaya.
Allah mun sha yin
Insha Allah.
Da yadda mutane suka karkata wajen karɓar addini gurin mutanen nan, to su me na sama su da addini ne?
shi.
Larabawa ne a cikin larabawan Ƙuraishawa ne, ko kuwa Hashimawa ne, ko su wane ne su?
To ba laifi, duk ga malam nan zai amsa tambayoyin.
Da yanzu hadisan su suka cika duniya ake ta magana manzo Allah na fitsari a tsaye. Kuma muna wa Sheikh Abdul Jabbar jajen abin da yake faruwa da shi da dukkan masoyansa.
Ilahi amin.
Almajiran Abdul Jabbar su kada kundi, su tura katifa gefe guda, su hau kan buzu a buga. Gaskiya ba a batar da ita, sai dai a bata wahala. Waɗannan mutanen sun shirya ambatan manzon Allah da iyalin gidansa a fakaice, ba so suke ba. Kuma insha Allah wal azim in sun rufe wannan murya za su ji wata, kamar yadda wannan sun ta buɗu ba da saninsa ba, wata ma tana buɗuwa insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Kafawa muna taya su dukkan fata na alkhairi insha Allah. Da fatan a tashi lafiya malam.
Ilahi amin.
Na gode,
Na'am.
To muna godiya sosai Malam Sani Ma'azu.
salamu alaikum wa rahmatullahi.
Shi al'amarin da yake faɗa faruwa, Malam Abdullahi, kamar yadda muka faɗa, mun sha maimaita muka ce mu a Shi'a akwai littattafan hadisai waɗanda kuma littattafai ne, manyan littattafai waɗanda akwai hadisai da yawa da aka rawaito, kuma waɗanda suka rawaito manyan mutane ne a tafiya ta Shi'a, amma ba a ba su tsarkin cewa duk abin da yake ciki ya inganta ba, ko ya taɓa mutuncin Annabi ko bai taɓa ba.
Masha Allah. Na'am malam. Kamar yadda ya tambaya. Sahih. Na'am.
Shi yasa wani lokacin zaka ga wani basalafin ya ce a littafin Shi'a an ce kaza, mu ce masa littafin Shi'a ba Sahihul Bukhari a littafin Shi'a.
Na'am malam.
In ka ji an ce ko Kafi ko al-Istibsar ko Man La Yahduruhu al-Faqih ko ayu kitabin akhar, riwayar cikin sa ɗin nan, ko da a ce Shehu Tusi ya ce riwayar nan ingantacciya ce, to mu za mu zo mu dora ta a fefe, shin ingantacciya ce ko ba ingantacciya ba ce?
Na'am. Akramakallah. To kenan akwai wani mizani ko wani
Kiran da ake shine fa, maganan fa da ake shine wannan littattafai namu na hadisai akwai gatsu da nafisu a ciki, akwai shara a ciki, akwai kuma abin da yake mai kyau.
Gafarta mun.
Mu zo mu tace abin da yake mai kyau, mu bar mara kyau din. Abin da ya taba a mutuncin Allah, ya taba mutuncin manzon Allah, ya taba mutuncin bayan Allah, mai fatali da shi. Yau babban wanda za a yaƙa shi ne wanda ya ce a tace littattafai a fito da mutuncin manzon Allah, a kare mutuncin manzon Allah.
Akramakallah. Wato sharar da ke ciki a yi waje da ita.
Wai an canza magana, wai yanzu wai mai haka shine mai zagin manzon Allah, wanda zai zo ya karanta ya ce eh ta tabbata babar Annabi tana wuta, wal iyazu billahi, mahaifin Annabi yana wuta, wal iyazu billahi, me dalilin ka?
Akram. Wata. Inna lillahi. Bai jan kwamiya.
Ya ce Musulmi ya rawaito.
Inna lillahi.
Ka ce Musulmi ƙarya yake, mahaifiyar manzon Allah ba ta wuta, mahaifin manzon Allah ba ya wuta, sai ya ce maka za ka rusa sunna. Saboda me?
To.
Sunnan nan da Musulmi ta zo mana, sunnan nan da Bukhari ta zo mana.
To kaji.
Kafin ce waye ya kiyaye sunna, Bukhari da Muslim?
So
In ka kare, in ka rusa Bukhari ka rusa sunna, ba haka ba ne.
Bukhari daban, sunna daban.
Kenan su bar jin Gafarta malam.
Hadisi ne ya kawo, a zo a duba hadisin nan a gani ya inganta ko bai inganta ba, ya taba manzo Allah ko bai taba manzo Allah ba.
Ahsanta.
Wallahi ba Muslim ba, ba Bukhari ba, kowaye zai kawo ruwaya ce mahaifiyar manzo Allah tana wuta, Mahaifin manzo Allah yana wuta, za mu ce masa ƙarya yake.
Gafarta malam. Zuƙi ta mallaki.
Za mu ce masa ƙarya yake yi.
Akar makalla.
Kafin ce ko?
Na'am malam.
Su wannan bai isa zagi ga manzon Allah ba.
Shi a
Wani zagi za yi wa manzon Allah? An ce babarsa tana wuta, an ce babansa yana wuta, kowa an ce masa ahlul fatara, aka ce banda manza, babu mahaifiyar manzon Allah.
Inna
Ba mahaifin manzon Kuma in baka yadda da haka ba, to ka zagi manzon Allah.
Kuma duk da haka ne so dai ake. Inna lillahi. To malam, afwan, akwai wani malami sun wallahi. Salamun lahi alaikum.
Alaikum salam, barka da aiki dai Malam Yusuf.
Barkan mu dai malama, da fatan kuna lafiya.
Lafiya ƙalau, muna miƙa gaisuwan mu ga Malam Jubi.
To malam.
Malam Ibrahim Abdul.
To masha Allah, ai duk ɗaya ne, babu laifi.
To, muna godiya sosai.
Muna godiya, madalla.
Malam Ibrahim Abdallah ne.
Eh, ai babu laifi, ai duk ɗaya ne.
To agar makalla. To muna godiya malama kota. To insha Allah. Yau malam kuna godiya kuna bayani.
To shine abin da muke faɗa. Mun ce abu ne kawai da aka ƙirƙira.
Malam, shi abin da yake son ya ce
Idan kana so, yana son ya ce aya ce ko ruwaya ta ce.
A yi riko da
Babu aya da ta ce akwai wani mutum zai zo sunansa Bukhari.
Yawwa. A yi riko da Bukhari ko Muslim.
Kullum muna ta haddi. Duk wani mutum na duniya da ya faɗa mana ya ce duk abin da ke cikin Bukhari daidai ne, yana da buƙatar ya zo ya gaya mana manzo Allah ya ce wani mutum zai zo sunansa Bukhari, duk abin da ya zo da shi daidai ne. Ko manzon Allah ya ce wani mutum zai zo sunansa Bukhari ko Muslim, duk abin da ya zo a littafinsa daidai ne.
Ƙwarai, da yake. Malam.
Kana da buƙatar wannan, ɗaya kenan. Ko ka ce mana akwai ijma'i, sai mu ce maka babu ijma'i. La a duniyar sunna, la a duniyar wata duniyar da babu wani ijma'i. Ko ba haka ba? In ruwayoyi ne, su kansu sun fiffitar da a baki suke faɗa, wa illa ruwayoyin da ba su yi musu ba sun ƙaryata su.
To kai.
Ruwayoyin da suka yi musu suka ce dole suna nan, amma waɗanda ba su yi musu ba sun ƙaryata su, sun ce ba daidai ba ne.
Malam, kuna so ku ce suna zaɓe son kake?
Su ma suna zaɓa, su ma ba su yadda da, wallahi azim, su ma ba su yadda da duk ruwayar da take cikin Bukhari ba.
Eh?
Kwarai da gaske.
Sharri ne kenan suke son su karkata abu.
Akwai ruwayoyi da yawa a cikin Bukharin da su ma ba su yadda da su ba. Amma a baki ne in ka ji ana ta haro Bukhari, da su ma akwai wanda ba su yadda da su ba.
Babu lahi malam, muna godiya ƙwarai sosai.
Ka gani?
Akwai wani malami sama Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum salam bin Abdullah.
Malami, barka da shigowa. Afwan da ya kayi ta jira.
Murtala ne daga nan ya wuri.
Malam Murtala, muna maka baraba. Bismillah ko insha Allah.
Malam Abdullahi, sai na kura gari. Kwana biyu, Malam Abdullahi.
To barkan mu dai, da fatan kuna lafiya da ya ɗawainiya.
Wallahi alhamdulillah, ina gaida Sheikh Malam Abdullahi, Malam Ibrahim Abdullah.
To yana jin ko yana karɓa insha Allah.
Almajiri dai
Na kuma ina miƙa babban murna na daga haihuwar Sayyida Zahra alaihi salam.
Alaiha salam.
Ubangiji Allah shi kara mata daraja da ɗaukaka.
Ilahi amin ya Allah.
Na kuma ina miƙa jajina na rasuwan ina miƙa jajina na rasuwan wannan bawan Allah gada ya ƙare jiya. Allah shi gafarta masa, shi masa rahama.
Profesa Dahir
Ilahi amin, Allah karɓa.
Ya ce masa Ubangiji Allah shi sada shi da Sayyida Zahra alaihi salam. Allah ya ba shi Al'umma baki da na alfarma manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Alaihi salam. Ilahi amin.
Mun gode ƙwarai, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri, Malam Ibrahim Abdullah. Sannan kuma ina taya Malam Abdul Jabbar bakin cikin abin da ke faruwa a garin Kano, abin da hukumar jihar Kano ta yi masa, muna tashi bakin ciki akan wannan abin da suka yi masa, muna tashi bakin ciki.
Muna
Ubangiji Allah shi bashi haƙurin jurewa ga wannan abin bakin cikin da ya gani. Allah shi bashi ikon jurewa, dan duk wanda yake zai bi iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to sai yayi haƙuri. Allah shi bashi ikon jurewa. Mun gode ƙwarai, Malam Abdullahi.
Muna godiya sosai sosai. Malam Murtala kenan daga Yawuri, muna godiya ƙwarai sosai da wannan kira na kan insha Allah. Yawwa malam, kuna bayani insha Allah. Kenan a taƙaice babu kamar yadda ya tambaya. To akwai wani malami sallallahu alaihi. Assalamu alaikum warahmatullah. Alo? To da alama wannan ba kusa yake.
Wannan shi ya ƙara tunatar da mu.
Na'am malam.
Ya ƙara fama mana wannan ciwo na waƙi a Zaria. Malam Zakzaki yana cikin gidansa aka afka masa.
La hawla quwwata.
Kawai malam ya ce sai ruwan wuta kawai muka ji ana yi.
La hawla quwwata.
Sannan kuma ana waye gari sai aka sanya malamai aka ce kada a tausaya mana, suka yi ta sukwane mumbarori na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, suna ƙara cewa kisan da aka yi wa shi a yayi.
Inna lillahi.
Yau haka aka waye gari.
To kaji.
Kawai aka waye gari aka ce wai an hana wani yayi wa'azi. Kuma aka tara malamai aka ce su yi wa'azi gobe Juma'a.
To fa.
Su san kada su sa mutane kada su ji tausayi, mataki na nan gaba yana nan zuwa. Haka suka yi bayani.
Kenan a taƙaice hukuma yanzu ita da kanta
Wai yanzu wai malaman Juma'a gobe su yi wa'azi su zazzagi janibin wanda aka hana, sannan menene, sannan su goya gwamnati baya. Haka ne, sannan kuma kada a ji tausayin wanda aka yi wa.
To Allah ya tsare. Malam, akwai wani malam Isa. Assalamu alaikum warahmatullah. Alo, salamu alaikum. To da alama wannan ba
Yau ana fama da matsalar.
To kenan malam, a taƙaice akwai yadda ake so a murɗa abun.
To ni na rasa irin
malamai da ma hukuma take ba su aikin da suke yi.
A cikin Najeriya nan fa wani yana can coci, wani yana can cewa yake Allah uku Ko ba haka ba?
ne. Akar makalla na mana.
Haka ne ko ba haka ba? A Najeriya nan wani yana nan bai dama da Allah ba. Kuma abin takaici, salafawa shekara nawa kullum su kafirta ɗan ɗariƙa, su kafirta duk wanda ba su ba, kuma kullum suna faɗa su kafirta su, su kafirta malaman su, su faɗo. Ko nan ina jin wani yana cewa ya kama sunan Shehu Tijjani, ya kama Shehu hoton Shehu sunan Abdulkadir Jilani, ya shirkantar da su da mabiyansu.
Ya ce suna cikin wuta.
Duk shiru, ba wata matsala. Kamin ba a taɓa wani ba. Wai yanzu wai abin mamaki kaga wai gashi wai an ce haɗin
da rana tsaka.
Haɗin kan al'ummar musulmi yana da kyau, amma ba yana nufin a hana wani ya magana ba, shi kuma a zagar shi, kuma a faɗe shi, shi ma abin da yake mutuntawa a ci mutuncinsa, shi ma abin da yake girmamawa a ci mutuncinsa. Haka ne ko? Misali, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, muminai sahabban manzan Allah ababen girmamawa ne a gurin kowa, dukkan musulmi. Amma abin da ake faɗa, akwai waɗanda sun yi aiki na gari, akwai waɗanda sun yi akasin haka, kuma wannan haka Alkur'ani ya faɗa.
Kenan ba sabon abu Na'am malam.
haka manzan Allah ya faɗa. Wai yanzu mutum mai imani a gurin su mu ɗan sunna shine wanda ya ce da duk wanda ya keta wa manzan Allah. Akwai wanda ya zo ya ce fa manzan Allah nan ya zo zai rusa addininsa da kansa. Manzan Allah da kansa zai rusa addini, sai da wani ya hana manzan Allah ya rusa kai. Saboda Allah, wannan magana ka auna ta a ma'aunin Alkur'ani. Wai manzan Allah, wal iyazu billahi, wai shi zai rusa addininsa da kansa. Amma nan fa yana na hankalinsa a kwance, ba shi da matsala.
Mutumin kirki ne.
Mutumin kirki ne, sunna ne, ahlus sunna ne shi. Kafin ce ne?
Akar makalla.
Yawwa, wai ahlus sunna ne shi.
Na'am.
Idan ka ce a'a kai wannan da ya sha gaban manzala shine bai daidai ba, manzala ne daidai, sai su ce masa kaga wannan mutumin a hana shi wa'azi. Ko ba haka ba? Fitina ma yake nema. In an taba manzan Allah ba fitina.
Malam, a taƙaice da yake lokaci na
ta abin da aka yi ba a da matsala.
Ni abin da ke so koyi malam, duk sauran al'umma mun shi suna ta faɗin abin nan, shin ko akwai wata wazifa akan malamai?
Mu abin da mu kira wazifar da take kan Malam Abdullahi, Malam Abdullahi, kowane lokaci akwai irin malamai suna nan waɗanda suna tare da masu mulki da za su ci amana al'umma.
Shin irin wannan ya kamata irin can amana ilimi ko dai Inna lillahi.
A kashe ka su ce an yi daidai.
La hawla wala
Ba a kashe ka ba su ce a hukunta ka, su ce a murƙushe ka, su ce a hana ka. Haka aka yi wa Imam Hussein alaihi salam.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Malamai sun ringa ba da fatawa a kashe Imam Hussein alaihi Kafin ce ni ko menene ake ba su ko menene.
To malam, wani kuɗi ake sakan musu ne? Wata envelope doguwa.
Amma bai abin da muke faɗa shine alal aƙalla in ma baka ji tsoron Allah ba, kaga dai babanka da in shi ka gada ya mutu, kai ma kuma za ka mutu.
Akar makalla. Ƙwarai.
In kujerar da kake kai kafin ka wani ya hauta baya nan, kai ma kuma gobe baka nan.
La hawla
Saboda haka idan ma baka ji tsoron Allah ba, ka sani cewa fa za ka batta. In ka dogara da wani mai mulki ne zai gushe, wani zai zo ba lalle ne yayi da kai ba.
Kuma Allah na jira mu.
Saboda haka Allah kalli mu kalli duniyar ya take gudana, mu kalli siyasar duniya, ko ba mu ji tsoron Allah ba.
Ka yi tunanin cewa watan wata rana tana iya yiwa bangon da ka dogara da shi zai gushe, ba shi ba ne, wani ne daban.
Mun dai ga
Ka gani ko? Kuma wata mummunar sunna ake haifarwa. Nan gaba duk wanda ya zo idan yana ra'ayin Izala zai ce to a toshe bakin duk wani ba ra'ayin Izala yake ba. In aka zo kuma in ra'ayin wani abu yake sai ce to a toshe duk bakin wanda duk baya wannan ra'ayin, a hana shi yin wa'azi. In aka yi haka ina yancin yake a ƙasar? Ita ƙasar nan kowa ya sani bata ɗori akan addini ba, amma ana ta maganganu haka. Allah ya yafe mana, Allah ya mana kariya daga makiya, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan yana daga bayyana mana irin zalunci da aka yi wa Malam Zakzaki, yana ƙara nuna mana tsakwaran zalunci da
danniya da kuma murɗiya.
Shi wannan an zo Allah ya sa mu dace.
a doke ka a hana kuma tuko. To malam muna godiya, Allah saka da alkhairi malam, Allah ya biya insha Allah. Masu kallo, wai an ce laifin daɗi ƙari, amma wannan bai ƙare ba insha Allah. Muna fatan za ku tarbe mu zama na gaba insha Allah, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Amma da ni da na gabatar da kuma shi babban bakon namu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.